أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. ولكن السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barka mu sada wannan masallacin albarka, Masjidin Mumtaz da kina gurin Gumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 27 ga watan Safar miladiya ta 1444, wanda kuma shi ne zo daidai da 25 ga watan tara miladiya ta 2022. 24. Oh, 2024 ake yanzu? 2022 ko? Oh, 24 ne yau? Oh, 24 ne September? Ok, to sha wannan malidi ne. 24 ga watan tara miladiya ta 2022. A karatun littafin Muwatta Malik, cikin taimakon Allah za mu tashi yau babi na 52. Kullum dai muna ƙara ne tunkarar ƙarshe-ƙarshen Muwatta. Za mu tashi kitabu ruqya, babin da zai karantar da mu abin da ya shafi hukunce-hukuncen musulunci akan mafarki. Dan adam idan ya kwanta zai yi barci yakan yi mafarki. Malamai suka ce mafarki yana zuwa galibi, galiban kaso mafi rinjaye. Ana abin da mutum ke yi mafarkinsa yana yin mafarki ne na abin da ran shi yake so. Idan ka kwanta da kana son wani abu a ranka, to cikin taimakon Allah idan kana bacci sai ga kana yin mafarkinsa galibi. Shi yasa malamai suka ce idan mutum ya istikara na Allah ya zaɓan masa abu alkhairi ko ba alkhairi ba, suka ce mafarki ba hujja ba ne kan Allah ya zaɓan maka. Dan galibi dama abin da zaka masa istikara ai so kake yi. Mace kake so ka aura, kana son ta, ka ganta kana son ta, ko kuna magana sai ka ce baka bari ka istikara ka gani ko akwai alkhairi ko ba alkhairi, dama kana so ai. To sai kai istikara sai ka kwanta, kai sallah ka sai kwanta, sai kin farki ka aure ta. Malamai suka ce wannan ba hujja ba, idan abin da kake so shi kake mafarkin sa. Yawa, to galibi suka ce, malamai suka ce galibi mafarki na zuwa ne manzo abin da ranka yake so to kakan yi mafarkin sa. Sannan akwai maganganu na malamai da yawa game da mafarki daga musulmi da mafarki daga wanda ba musulmi ba akan wani abu da ya shafi gaibi. Hadisi na fari cikin wannan babi wanda a ciki za mu ji maganganu kan wannan. Babi na fari ce babu ma ja'a fi ru'ya, babi da ya zo daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kan abin da ya shafi mafarki. Hadisi na fari, haddathani an Malik, Imam Yahya bin Yahya al-Laythi ya samu labari daga Malik an Isa bin Abdullah bin Abi Talha, daga Isa bin Abdullah bin Abi Talha al-Ansari an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Anas ya ce lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'yal hasana, mafarki na gaskiya, mafarki na albishir, shine as-saliha, nagartaccen mafarki, mafarki kyakkyawa wanda idan ka yi shi yana zantowa gaskiya, kuma mafarkin da idan ka yi shi yakan zamanto bishara ko albishir min ar-rajul salih. Manzala ya ce kuma idan aka yi dace wannan mafarkin ya zanto daga mutum nagartacce, mutumin kirki, mutumin da yake bin Allah sau da kafa, mai ƙoƙarin cin halal, mai faɗin gaskiya. Malamai suka ce nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa min ar-rajul salih, daga mutum nagartacce, malamai suka ce har mace ma tana ciki, ba wai iya namiji ba ne kadai, a har mace ma tana ciki. Wannan shi ne Ibn Battal mai littafin sharhin Bukhari yake wani hadisi na cikin Sahih Bukhari, shi ne hadisi na 6894. Da aka yi Battal da yake sharhin wannan hadisin a cikin Bukhari sai yake cewa to ba wai ana nufin iya namiji ne kadai wannan hadisi yake, dan manzala a nan ya ce min rajul salih, a har mar'atu salihah, mace ta garma, ita ma idan ta yi mafarki nagartacce, mafarki na gari, ita ma wannan hadisin ya shafe ta.
Annabi ya kira namiji ne saboda duk abin da aka kira namiji, ita ma mace an san tana bin namiji ne ko an faɗi namiji saboda namiji ya fi ƙarfi a kan mace. To sannan kuma Ibn Battal ya sake cewa ba wai faɗin cewa ar-ru'ya salihah min ar-rajul salih, nagartaccen mafarki ko kuma ingan mafarki mai kyau daga nagartaccen bawa, ba ana nufin kuma shi nagartaccen bawa bayan adghasu ahlam ba. Ba ana nufin wai shi nagartaccen bawa na ƙwarai bayan irin mafarki tarkacen mafarki wanda annabi su cewa adghasu ahlam, mutumin abin nan bokayen sarkin Masar da aka yi sarkin Masar yi mafarkin ganan manyan zangarnoyoyi suna cikin ƙananan zangarnoyoyi, da ya gaya wa bokaye su ce adghasu ahlam, wannan kawai shi mafarki ne, tarkacen mafarki ne. Annabi su ya ce a ba tarkacen mafarki ba ne, akwai tazaruna saba sai da abani wa ma hasatu fazaru fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fi shidadu fihi yughasu an-nas wa fihi ya'sirun. Za a samu wasu shekaru yanzu ku dinga noma kuna taskace abin da za ku dinga tarawa, za a samu wasu shekaru a gaba masu fari wanda abin da kuka tara gaba ɗaya sai an waye gari sun cinye su. Da haka wannan shi ne fassarar mafarkin abin da shi sarkin Masar kaga kenan gashi ne ba musulmi ba ne a lokacin, ba musulmi ba ne, amma gashi ya mafarki da kuma da gaske ne abin zai faru. Muna da ilimin gaibi, Allah sarki na musu. Sai suka ce kamar yadda akan samu mutumin da ba na kirki ba, ba ma musulmi ba, yi mafarki kuma mafarkin ya zamanto gaskiya, to haka na akan samu mutumin kirki, salihin bawa, nagartaccen bawa, kuma yi mafarki shi ma ya zamanto tarkacen mafarki. Allah ya sa mun fahimta, yana faruwa haka ne. To amma galibi shi a mutumin kirki, mutumin Allah, mafarkinsa ya zamanto shi mafarki ɗan kaɗan ne gaskiya, saboda duk mutumin da ya zamanto bawan Allah na ƙwarai yana bin Allah sau da ƙafa, wato sulɗar shedani a kansa kaɗanci, damar da shi yake samu a kansa har dinga sama irin wani tarkacen mafarki ɗin gaskiya kaɗan ne, saboda kana samun tsaro daga Allah ta ko'ina. Saboda kaga za ka samu kayi azkar na safe, azkar na yamma, azkar na bacci, ka kwanta da alwala, to kaga zai zama kana da tsaro daga mala'ikun Allah masu yawan gaske. Sai zama to lokacin da shi dan zai so ya kawo maka hari, kana da wani tsaro daga Allah, kana da tsaro daga mala'iku, sai da ba za su ba wa shi dan dama ya kama irin wannan hari ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa. To mafarki nagartacce da wajen bawan Allah na gari, manzo Allah ya ce kaso 46 ne na annabta. Kaso 46 ne na annabta. Wasu malamai suka ce ana nufin kaso 46 na annabta ne ba wai a babin hakika ba, majazi ne. Ba wai ana nufin wai daga lokacin da kai mafarki na gari, kaga kayan mafarki yau kaza kaza ya faru, kuma ka tashi kaza ya faru, eh ƙwarai da gaske na mafarki gaibi ne, gashi Allah ya nuna mun kuma abin ya faru yadda ne mafarkin sa. Suka ce ba ana nufin wai hakikanin an baka kaso 46 na annabta bai, a'a, saboda ai da mutuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ai annabta ta riga ta yanke. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ne ƙarshen annabawa, da aka annabta riga ta yanke, ba wai ana nufin da kai wannan shikenan ka samu wani kaso kusan rabi na annabta, a'a, ana nufin majazi ne. Da haka kuma malamai suna cewa shi yankin abu bai zama abu ai. Yankin abu juz'u ya ce kaso 46 na annabta, wannan shi ne fahimtar wasu malamai. Da haka yankin wani abu baya zama wani abu, kamar yadda yankin sallah baya zama sallah. Yanzu ba zai yi kawai yanzu ina zaune kawai tashi yi ruku in ce na yi sallah ba, ba zai yi tashi yi sujjada kawai in ce na yi sallah ba, kawai na yiwuwa bai yiwuwa. Kenan yankin wani abu bai zama abun gaba ɗaya. To amma wasu malamai suna ganin a'a, yadda manzon Allah ya faɗa bai yi masa wani tawili ba, mu bar sa haka. Idan mutumin kirki ya yi mafarki nagartacce, yana iya zama kaso 46 annabta. Suka ce haƙiƙa ne, haƙiƙa ne, ba majazi ne, haƙiƙa ne. Ta yaya zama haƙiƙa? Ai ba wai dan kayi mafarki na gaskiya an ba ka kaso 46 annabta wai ka zama annabi ne. Ai ba cewa kai daga lokacin da kai ka zama bawan Allah na gari kana mafarki na kirki shi kenan sai a ce ka zama annabi ba. Ai ba wanda ya faɗi wannan abu. Sai dai manzon Allah ma cewa an baka wani kaso ne, wani kaso ne na annabta. An gane? Kaso ne na annabta. Da ko da wahayi ya yanki, mu gane na abu.
Ko da wahayi ya yanke, annabta ta yanke, ilimin annabta ayyana. Me da wannan? Wannan hadisin da yanzu karan kanshi muke karanta shi, ilimin me ne? Annabta, kun yarda? Qur'ani da muke karanta ilimin me ne? Annabta ne, kun yarda? Abubuwan da manzon Allah ya bar mana ilimin annabta ne. To sai malamai suka ce, dan haka wasu malamai suka ce haƙiƙa ne. Kaso 46 ana nufin ba wai annabtan aka baka ba, an baka kaso 46 na ilimin annabta.
Wato waɗansu quality kenan na annabta.
Eh, yawwa, an baka ɓangaren less quality na annabta. Da haka ilimin annabta an baka wani ɓangaren ilimin annabta, ba wai annabta aka baka ba. To maza na nufin kaso 46 na annabta, kenan kaso 46 na ilimin annabta. Da haka wannan kuma yana nan ba ila yawmil qiyama, yana nan har zuwa ran tashin kiyama, saboda ga hadisi ilimin annabta ne, Qur'ani ma ilimin annabta ne. Har ma malamai suna adda wata magana mai ƙarfi da suke kafa hujja da ita, wanda Imam Malik wannan shi ne fahimtarsa wasu daga cikin maganganunsa. Wani ya taɓa zuwa ya samu Imam Malik ya ce masa, ya Maliku, shin zai yi kowa ma ya fassara mafarki? Kowane mutum kawai ya halatta kowa ya fassara mafarki? Na ya farkin zo same kan ci, na ya farkin kaza kaza fassara mu, na farkin kaza kaza fassara mu, shin kowa ya fassara mafarki? Sai ya ce abin nubuwati yul'ab, abin nubuwa yul'ab, da annabcin za a yi wasa? In dai kowa zai zama to mai fassara mafarki, kenan annabtan za ku mai da abun wasa. Kenan kaga a fikin Imam Malik shi yana ganin cewa idan aka ba da ƙofar kowa ma ya iya fassara mafarki, kowa ma ya zama mai fassara mafarki, kenan an ba da dama kowa ya ringa wasa da ilimin annabta. An gano sannan saboda yanzu nagartaccen bawa zai mafarki, zai samu wani ya fassara masa, yanzu ya ce na farki fassara mu. Idan yanzu ka ga wani fasiki ne fassara, kenan kaga ilimi ne na annabta Ubangiji ya kintsa maka a baccinka, amma ka zo ka samu wani fasiki kuma ka ce ya fassara maka. Sai Imam Malik sake cewa to ai arruya juz'un minan nubuwa, ita annabta, ita mafarkin da kake kallo in dai zama to nagartacce ne, ai wani yanki ne na annabta. A sannan Imam Al-Baji da wasu daga cikin malamai da kamar yadda Zurqani ya hakaito yake cewa yaraha rajulu salih aw tura lahu, ba wai kuma dole sai idan kai ne kai mafarkin ne tukunna zai zama nagartaccen mafarki a kanka ba. Kana iya kai mafarkin nagartacce ya wanzu gare ka, kuma yana iya yiwuwa kuma wani ma ya ma mafarki kuma ya tabbata gare ka. Idan yanzu misali ni nagartaccen bawa ne, ni bawan Allah na ƙwarai ne, zan iya wa kaina mafarki, nagartaccen mafarki, Allah kuma ya tabbatar min. Mala Hassan zai iya yin mafarki a kaina nagartaccen mafarki, ingantaccen mafarki, kuma Allah ya tabbatar min. Kenan ba wai sharadi ba ne sai idan ni ne zan yi mafarkin tukune tabbata a kaina, a'a, zai yi ni in gani ko kuma wani ya gani, duk Allah yana yin haka. A nan kowanmu ya sha faruwa da shi, za ka ga wani abu ya faru. A yanzu misali zaman mun nan, sai ka ga ka taɓa ganin wani zama irin wannan, amma kuma kai ka san baka taɓa zuwa masallacin nan mun yi karatu da kai ba. Sai ka to yaushe na zo masallacin nan kuma na ga irin wannan zaman, kuma na ga suwa ne suwa ne, ni ban ma taɓa zuwa garin nan ba, ziyara na zo kuma sai na ga ana karatu, na fito na ce bari in ji karatu. Sai ka gashi kuma ka ga irin wannan zaman, sai ka tuna ashe mafarki kai. Yanzu wannan ru'yar saliha ko ru'yar saliha ba? Ru'yar saliha, kaga yanzu kai ka gani kanka ko? To zai yi kuma kawai kai mafarkin na zo da mota nan na yi fakin mota mai kala kaza mai kala kaza. Kai yawan mafarkin, ni ba ga mafarkin ba, amma sai gashi kuma na zo da motar, sai ka ce malam wallahi na mafarkin dama kuma ka siya motar nan. Siya kai? Sai na ce ma eh siya ne. Sai ka ce wallahi na mafarkin ka siya din. Yanzu wa ya gane mafarkin? Wani ne. To duk halattacce ne a musulunci, ko ni in gani ko wani ya gani, mu ya halatta. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan addu'a insha Allah Allah ya karɓa. Sannan akwai riwaya da nuna cewa za mu zo mu ji su. Mafarki na gaskiya yana iya zamantowa kaso daban-daban, kaso daban-daban. Akwai 46, akwai 50, akwai 70, za mu zo mu ji riwayoyi.
Sannan yake cewa ihtamil anna ru'ya naw'un min 46 naw'an min nuzul al-wahyi annahu kana ya'ti ala dhurubin wa an takuna juz'an min nubuwwati anna fiha ya'ti al-kathiran wa qalb al-ayani wa dhalika min arkan nubuwa. Sannan Zurqani yake cewa zai iya yiwuwa mafarki nagartacce ya zama kaso 46 na annabta, ya ce nau'in min nuzulil wahayi. Wasu malamai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafarki na gaskiya daga mutumin kirki yana iya zamantowa kaso 46 na annabta. To kasan da yake nufi, in ji Imam Zurqani, ya ce kasan da annabi yake nufi yana nufin nau'i ne cikin nau'o'in wahayi. Mu gane a karatun Rahim Maktub a baya ai mun magana cewa akwai hanyoyin da ake wa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, hanyoyi da yawa ai ba. Wata ran annabi yakan kwanta bacci sai ya mafarki, wahayi aka masa. Shine farkon abin da aka fara masa injina na Aisha, da wannan aka fara wa annabi wahayi. Haka ne, mun yi hadisin ma a Lulu Ramadan ba a bayan nuzul wahayi, tace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kwanta bacci sai ya mafarki, idan ya tashi ja'a mithla falaqus subhi, sai manzo Allah ya ga mafarkin yadda ka san tsagin asuba kenan, yadda ya mafarki exactly haka ne gan shi da safe. An gano sannan to sai shi Zurqani akwai lokacin da kuma mala'ika ya zo masa a surar mutum, kuma hadisin Jibril ko shi ne bayan siya sai suwadi sha'a la yara alayhi athar safar kun jira. Wani lokaci yakan zo masa kaman karan kararrawa. Ai kaga wannan nau'i ne na wahayi ba. To shi ne sai Zurqani yake cewa to irin wannan nau'in wahayin ne annabi yake nufin kai ka kwanta ka yi bacci, kai nagartaccen bawa, ka yi mafarki na gaskiya. To idan annabta, idan yanayin wahayi da ake wa manzon Allah ya kai guda 46, to ka kwanta ka yi bacci ka yi mafarki, to ɗaya ne cikin hanyoyin wahayi da aka wa manzon Allah. Ko mun gana wannan? Shi yasa manzon Allah ya ce kaso 46 annabta kenan ɗaya ne. In hanyoyin wahayi sun kai 46, to kai ka kwanta ka yi mafarki, to ka samu kaso ɗaya ne cikin 46 ake wa annabawa wahayi. Wannan shi ne daga cikin fahimtocin da Zurqani ya ce. Shi yasa ma yake cewa zalika rukun min arkanin nubuwa, ya ce kuma wannan wani ginshiki ne cikin ginshikan annabta da ake wa annabawa wahayi da shi. Sannan mu gane Allah madaukakin sarki yakan yi wannan tsarin gabawa. Allah idan ya so, babu wanda ya san gaibi sai Allah. Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasul. Allah madaukakin sarki shi kadai ya san gaibi, abin da zai faru an jima, ko da kana da tabbacin an jima zan ji waje kaza, idan Allah bai kaddara ba gaibi ne, wallahi sai ba za ka je ba. Abin da zai faru an jima, abin da zai faru gobe, wallahi baka sani ba, Allah ne kadai ya sani. Haka ne? Da haka abin da zai faru kai gobe, jibi, gata, shekara mai zuwa, gaibi ne. Wannan gaibin Ubangiji idan ya so ya ga dama, to yakan sanar da bayinsa. Shi Allah ya ce illa man irtada min rasul, sai wanda Allah ya so ya zaba ya ga dama cikin annabawa, Allah sai ya sanar da su wani abu na wahayi na gaibi. To a bayin Allah na gari, Allah madaukakin sarki yakan sanar da su wani abu na gaibi ta hanyar da Ubangiji ke sanar da annabawa, shine hanyar mafarki. Yadda Allah yake sanar da annabawa a babin mafarki ya musu wahayin wani abu da zai faru a gaba, to Allah yakan zaɓo sashin bayinsa na ƙwarai ma sai ya nuna musu abin da zai faru a kansa ko a kan waninsa, sai Allah ya nuna maka abin a mafarki. To wannan Ubangiji ya so ka san wani abu na gaibi ne. Shi yasa malamai suke cewa ana so mutum ya kula, akwai bayan Allah da Allah maɗaukin sarki ya musu irin wannan baiwar. An gane? Duk abin da suka gani a mafarki, Allah yana nuna musu, yana faruwa da shi, yana faruwa da su zahiri. Za a ga galibin mafarkinsa, akwai matar da na santa, mace ce, idan ta yi mafarki wani ya rasu, sai da ce yayin idan gari ya waye, ku je kuma gidan su wani ku duba an yi wa ya rasuwa ba kuwa, wallahi ana fita sai a fara sai a gani ana shimfiɗa. Ka gane? Me yasa malamai suke cewa irin wa'annan mutanen ana so ya zamanto shirunsu shi ya fi yawa akan abin da suke mafarki akan maganarsu, ko da ba alkhairi. Saboda idan aka buɗe ƙofar kayan farki, wani ya sai mota, wani ya sai gida, wani ya rasu, wani ya kaza, wani ya kaza, duk abin da yake faɗa a mafarkinsa Allah yana nuna masa yana faruwa, to zai iya zama sanadiyan halakan wasu kuma. Kuma na ganewa?
Kuma zai iya yiwuwa wata ran Ubangiji, kamar yadda muka faɗa, mutumin kirki yakan yi mafarki na ƙwarai ya tabbata. Shi ɗin ma kuma muka ce Allah yana sa masa ya za su halam ba. Ko? Ai ba mu ce 100% duk mafarkin da ya zama gaskiya ba ne. Shi ma yana yin azra su alam, kamar yadda kafiri yakan yi mafarki kuma na gaskiya. Jalinus ɗani ne. Jalinus ko? Ya taɓa yin mafarki yana arnansa, yana da wani ciwo a hannunsa. Da yana wani ciwo a hannunsa, sai ya mafarki, a mafarkin an ce ɗauki wani abu ya bigi ciwon da shi zai fashe, in ya fashe ciwon zai warke. Yana tashi da safe ya gaya mutane cewa ya yi mafarki an ce ɗauki abu kaza ya bigi ciwon da shi, in ya buga ciwon zai fashe zai warke. Yana yin hakan kuma ciwon ya warke. Ba are ba ne? Are ne ba? Amma ya mafarki na gaskiya ko bai na gaskiya ba? Mutanen Annabi Yusuf da suka ba shi labari a cikin kurkuku, an gane? Mafarki suka ba mafarki suka yi ba? Mafarki ne ba? Ɗayansu yana shayar da sarkin Masar abin nan giya ba? Ya a ahadukum asir kamra ko? Yawwa, yana shayar da ɗayan giya, ɗayan zai yi kaza, ɗayan zai yi kaza, dukkan su ya ne. A lokacin ba wanda ya musulunta ne, gaba ɗayan su ba musulmai ba ne. Amma mafarkin da suka yi a lokacin suna arna gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Ya tabbata, annabi ya fassara musu kuma duka abin haka ya faru. Ya ce kai wannan za a rataye ka, za a gicciye ka, za a gicciye ka, za ka mutu, har ma tsuntsaye za su dinga cin kokon kanka. Ɗayan kuma ya ce masa kai kuma za ka fita, za ka zama kaza. Ɗayan ya ce kuma za ka yi kaza. Dukkan su a lokacin ba musulmai ne, kuma gashi sun yi mafarki na gaskiya ya tabbata. Kamar yadda arni yakan yi mafarki na gaskiya idan Allah ya so ya tabbata, mutumin kirki ma yakan yi azaba su alam. Shi yasa aka ce kar ka buɗe ƙofa idan Allah ya maka wannan baiwar. Duk mafarkin da kai na zama gaskiya, ka zama mai ba da rahoto. Wata ran za ka yi na ƙarya, ka ba da labarin kuma cewa makaryaci. Kun gane? Kuma za ka dinga rigima da mutane. Yanzu kayan mafarkin baban wani ya mutu. Cewa ne baban ka mutuwa zai. Yanzu idan baban ya mutu za a cewa ya kashe shi. Kai ne.
Shi ba.
Mai mafarki ne? Ka gane Hausa? To shi yasa malamai suke cewa yin shirunka yafi akan yawan maganarka. Ko da ka yi farki akan ko akan wani, in akan ka ne, shi yasa manzo Allah ya ce ka tashi ka roki Allah ya tabbatar maka. Ce ka yi isti'aza, ka tufa ɓangare, ka nemi tsarin Allah daga wannan mafarkin. Kalas. Idan akan wani, ka masa addu'a, in alkai ne Allah ya tabbatar masa da mafarkin da kai a kansa, ba sai ka je ka ta yada masa ba. An gane? Mafarki na gaskiya ka masa addu'a Allah ya tabbatar masa. Idan ba na gaskiya ba ka masa addu'a Allah ya tunkuɗar masa da abu.
A wannan dalili ne ma shi wanda ya fita da sarki ya yi mafarki sai ya neme su.
Eh. Eh, yauwa zai ba da fassara mafarkinsa ƙwarai.
Sarki shi ne zai ba da fassara yau ya ba su fassara kai su.
Ƙwarai da gaskiya ba kaga ai lokacin ma shi sarkin ma ya kaga kafiri ne ko, amma da ya fassara mafarkin ya zamanto gaskiya. Sannan Imam al-Maziri yake cewa wa min matsala alaihi nabiyahu wa la yalzamu al-alim an ya'rifa kulli shay jumlatan wa tafsila. Mafarki da mutane suke yi, Allah madaukakin sarki yakan sa mutum ya yi mafarki, amma in ba annabi ba, idan kai mafarki na gaskiya ma, kai da za ka yi mafarki maru'in sare haɗin fassaran mafarkin ka ɗin na gaskiyan ma, idan ba annabi cikin annabawan Allah ba, babu wanda zai iya fassara maka mafarkin jumlatan wa tafsila sai annabawan Allah. Ya fassara mafarkin a dunkule, ya ma breaking down mafarkin dalla dalla, wanda sai annabawan Allah. Shi malami yana da iyakar da zai tsaya wajen fassara mafarki ko shi kuwa ilimi a duniya. Ƙarshe ne Imam Suyuti da littafin Tafsir Ahlam ba, Ibn Sirin, afwan, Ibn Sirin yana da Tafsir Ahlam, littafi ne juz'i guda babba akan fassarar mafarki. Duk malaman Ahlus sunna sun ittifaqi ba taɓa samun malamin da ya kwai a fassarar mafarki irinsa ba. Amma duk da haka malamai suna cewa shi karan kansa abin da yake kansa shine ya dinga tsaya, yana da iyakar da idan kai mafarki ka zo zai tsaya a kai, zai maka shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ba kaidarsa shine duk lokacin da ya sallah asuba sai ya ce har sai manzala zai juyo ya ce har ra'a minkum har ra'a minkum har minkum ra'a ru'ya yawm. Manzala ya ce shin a cikin ku har minkum man ra'a ru'ya yawm, shin a cikin ku akwai wanda ya ga mafarki, akwai wanda ya mafarki yau? Sabai shi manzala Ka gane cewa a fassarar da za ka wa mafarki ɗin, kar ka ce wannan abin da ka fassara ƙaƙan daidai ne 100%. A'a, ya tami da khata wa ya tami sawa. Zai iya yiwuwa ka dace, zai yiwuwa baka dace ba. An gane wasan nan? To kana da iyakar da zaka iya, zaka tsaya. Akwai fassarar ma da malamai suka ce a mafarkin da wani zai yi, in ba annabi ba, babu wani malami da zai iya gane jumlar mafarkin da tafsirin mafarkin. Babu. A mafarkin da wani zai yi, gashi ru'ya saliha ne, mafarki ne na gari, kowa ya tabbatar ru'ya hasana ne, mafarki ne kyakkyawa daga mutumin kirki, an tabbatar da mafarki na ƙwarai, amma wallahi mafarkin zai zo da wani rikicin da babu wani wanda zai iya gane fuska mafarkin ya yake, ba wanda zai iya gane ba, sai Allah da ya nuna ma bawa mafarkin. In akwai annabi cikin annabawan Allah, annabi zai fassara. Babu annabi, kawai sai ka ce ƙwarai mafarkin kan nan kan mun san ba za su ahlam ba ne, mafarki ne na gaskiya, mafarki ne na ƙwarai, amma kuma gaskiya fassarar shi nan ban sani ba, ban gane ba. Duk wanda zaka tambaya in dai bawan Allah na ƙwarai ne, sai ce maka gaskiya bai gane inda mafarkin ya dosa ba. To akwai irin wannan mafarkin wanda ta'awil ɗinsa sai annabawan Allah, amma malami ya fi ƙarfin iliminsa. Allah ya sa mu gani. A sannan wasu malamai suna cewa Allah madaukin sarki ya wa annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi a bacci tsawon wata 6 kafin a ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabta. Wata 6. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi annabta yana ɗan shekara 40 da wata 6 ba, kai da mun tabbatar da a cikin littafin Al-Maktum. To wannan wata shidan nan an fara wa manzo sallallahu alaihi wasallam wahayi ne a mafarki, shi hadisi da Aisha ta faɗa a baya. Wahayi, an gane? Ana aka fara masa wahayi, sannan sai aka fara masa wahayi idan sa biyu, aka fara masa wahayi idan sa biyu. Wannan shi yasa wasu malamai suka ce abin da ake nufi da a nan kaso 46 na annabta, fahimtar wasu malamai kenan. Mafarki na gaskiya daga mutumin Allah na ƙwarai kaso 46 na annabta, suka ce idan ka lissafa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga farkon ran da ya kai shekara 40 cif aka fara nuna masa annabta a bacci, idan aka fara masa wahayi a bacci. Manzon Allah kuma ya rayu ne tsawon shekara 23. Haka ne? Yana da ba? Shekara 13 a ina? Makka. 10 a ina?
Madina.
Idan ka lissafa shekara 23, shekara 23, suka ce to rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan wata shidan 23, wannan wata shidan da aka wa manzon sallallahu alaihi wasallam wahayi na mafarki, wannan wata shidan daidai yake da kaso 46 na annabcin manzon Allah gaba ɗaya. Yanzu misali, an wa annabi sallallahu alaihi wasallam an fara masa wahayi da shekara 40 ne, amma wahayin ai daga mafarki aka fara. Daga mafarki yana ya kwanta zai bacci, sai a nuna masa wani abu a mafarki. Daga ya tashi ya waye gari sai ga abu a zahiri yadda ka san ya ga abu a ido biyu. Haka aka masa tsawon wata 6. Yana da shekara 40 da wata 6 sai aka fara, sai mala'ika ya zo ya same shi a garo Hira, ya masa wahayi ido biyu. Amma da wahayin a ina yake karɓan shi? A bacci. Annabi kuma ya yi shekara 23 ne. To idan ka raba shekara 23 na rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam na annabta, to wannan mafarkin da ya yi na wata 6 kafin a fara masa wahayi ido biyu, in ka raba wannan wata 6 a cikin shekara 23 zai baka 46 ne. Wata shida shida, yanzu idan ka ɗauki 23 years, shekara 23, yawwa, 23 years, in ka yi multiplying ɗinsa ga adadin watanni, in ka yi dividing by 6, zai baka 46 ne ai.
Times 2, 46.
To shi ne abin da Zurkani ke nufi kenan. Wasu malamai suka ce Kaso 46 manzo Allah yake nufi shine wannan wata shidan da ake masa wahayi a bacci kafin ya zama annabi. Shine kaso 46 na annabta. Da haka idan wani bawa ya gani, nagartaccen bawa ya gani, to irin mafarkin da aka nuna aka fara na manzon Allah ne kafin a fara masa wahayi a ido. Allah ya sa an fahimta ki. To shi yasa nake bin abun a hankali, ba ma sauri dan a fahimci abin da ke yi. A sannan akwai ruwayoyi daban-daban. Kaman akwai ruwayar Abi Hurairah tana cikin Sahih Muslim. Manzala yake cewa nagartaccen mafarki, nagartaccen bawa juz'un min 45. A wannan ruwayar manzala sai ce kaso 45 ne annabta. Nan mu tsarin 40 da nawa? Shida. A ruwayar Muslim manzala ya ce 45 ne annabta. Akwai ruwayar Abdullahi dan Umar, ita ma tana cikin Sahih Muslim, manzala ya ce juz'un min 70 juz'an, kaso 70 ne na annabta. Akwai riwayar Tabarani, manzala ya ce 76 na annabta, duk da tana da rauni. Akwai riwayar, akwai Ibn Abdul Barr ya kawo riwaya daga Sabit daga Anas, yake cewa kaso 26 na annabta. Akwai riwayar Abdullahi dan Abbas, shi kuma ya ce manzala ya ce kaso 50 ne na annabta. Akwai riwayar Tirmizi daga Ibn Razin, shi kuma ya ce kaso 40 ne na annabta. Akwai riwayar Ubada ibn Samit, shi kuma ya ce kaso 44 ne na annabta. Akwai riwayar Abdullahi dan Umar, shi kuma ya ce kaso 25 ne na annabta. Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim ya kawo wata riwaya daga Ubada ibn Samit yake cewa kaso 24 ne na annabta. Da wannan malamai suka ce an samu ruwayoyi daban-daban. In ka haɗa ga tara na kawo, ga ɗaya a Muwatta daga cikin Bukhari, malamai suka ce an samu ruwayoyi daban-daban daban-daban daban da suke nuna cewa manzala ya faɗi wannan hadisin a mataki daban-daban har mataki guda 10. Wata ruwayar 24, wata 26, wata 27, wata 40, wata 25, wata 70 ma, wata 50 ma, suka ce daban-daban har guda 20, har guda 10. To sai malamai suka ce ya za mu haɗa ruwa kuma gaba ɗaya sun inganta? Sai suka ce kamar yadda na ba da misali da ko nake cewa idan ka raba, idan har muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam fara masa wahayi a farko kafin ya zama annabi, an masa wahayi a wata 6 kafin ya fara annabta, an karaba wannan watannin zaka samu kaso 46 na annabtansa. To sai malamai suka ce manzo Allah ya faɗi wannan hadisan ne ko ne ya inganta a matakin rayuwarsa ta annabta. Mun gane sana Hausa nan? Lokacin da yake shekara, misali yake shekara 15 annabta, sai ce to a mafarki na gaskiya kaso kaza ne annabta. Lokacin da manzala ya ƙara gaba a rayuwa sai ce mafarki na gaskiya ka zo kaso kaza ne annabta. Muna gani ba? Da haka a ƙarshen rayuwarsa, ƙarshen rayuwa sai ce mafarki na gaskiya kaso kaza ne annabta. Da haka a kowane mataki ne manzala yake faɗa. A kowane matakin rayuwarsa, lokacin da yake shekara na 10 yana garin Makka, lokacin shekara yake shekara na 11, shekara na 12 annabta, na 13 annabta. Da haka a kowane mataki annabi yake faɗin cewa wancan mafarkin da nake ai ake gaya min saƙon annabta, to kaso kaza yana annabta. Kaga lokacin da manzala rayuwar ta ƙara gaba, ta ƙara gaba, ai kaga wancan lissafin zai ragu ai. Haka ne ba? Lokacin da manzala ya ƙara gaba a rayuwa, wancan lissafin zai ƙara raguwa ai. Lokacin da manzala ya ƙara gaba, wancan mafarkin zai ƙara raguwa ai ko? Inda malamai suke da saɓani suka ce wannan inda ya ce kaso 70 na annabta, ruwaya tana da rauni saboda ba ta da inda ma za a saka ta ma a cikin tafsirat da malamai suka yi. Allah ya sa mun gane. To sannan malamai suka ce shi arni idan ya mafarki ko fasikin musulmi ba mutumin kirki ba. A haka manzo Allah ya sa sharadi a nan ko ya ce a ru'yal hasana min rajul salih, ko ingantaccen mafarki daga mutumin ƙwarai. To sai ka samu wani fasiki gashi na full fasiki amma musulmi, kaga ya saba wa kaidar hadisi. Dan manzo Allah ya ce min rajul salih, daga mutum nagari. Mafarki kuma sai yayi mafarki na gaskiya. Malamai suka ce eh, zai iya yiwuwa ko arin kafiri sai mafarki na gaskiya. Malamai suka ce Ubangiji yana da dama, Allah zai iya nuna masa haka din ne, amma galibi za ka samu abin da ya shafi harkar duniyarsa ne kawai. Kun gane? Duk mafarkin da za ka samu fasiki yana yi na gaskiya, za ka samu abin da ya shafi kairayin duniya ne kawai. Amma kai mutumin kirki na ƙwarai, Allah yana iya nuna maka wani abu da ya zama cewa khairai duniya wal akhirah. An gane? Wallahi malam, akwai abu da ya faruwa da wani bawan Allah. Kullum ya saba yana kiyamul layl, kullum yana kiyamul layl. Sai ya dan bar kiyamul layl wasu ɗan kwanaki haka. A mafarki sai ya ga wani bawan Allah, an farki yana ce masa, wani ka kasance kana qiyamul layl, ɗabi'ar mutanen ƙwarai ne, halin manzon Allah ne, ibada ce wadda Allah ya faɗa ta ayi ta. A mafarkin bai mara faɗa, ya mara faɗa sosai yadda ka san kamar zai bige shi. Yace amma yanzu ka zo ka daina. A adadin kwanakin da baka yi kiyamul nan ba, ka san asarar da kawa kanka kuwa? Inda za a nuna maka wannan asarar da za ka ɗaura hannu a haka yi kuka. Ka daina wannan mummunar ɗabi'a da ka ɗauka, ka ci gaba da kiyamun lailinka. Yana gama sa wannan faɗan kai sai farka. Da ya farka sai tashi alwala, ya yi kiyamun laili. Da ya ci gaba da yi, wannan mutum ya ƙara dawo masa. Ya ce masa ka dawo akan ɗabi'a, yana masa, yana fara, kuma yana masa faran faran, yana masa fara'a. Ya ce ka dawo kan ɗabi'a ka ta kirki, kana ƙara kusantar Allah, kana kaza, kana kaza. Ya masa kuma nasiha. Yanzu wannan mutumin kirki ba mutumin kirki ba? Mafarki na gaskiya ko ba na gaskiya ba? Na gaskiya. Wannan alkhairi mafarkin duniya lahira ko duniya kadai? Duniya da lahira. To shi yasa malamai suka ce shi mutumin banza ko kafiri yakan yi mafarki na gari, amma za ka samu abin da ya shafa kare, kamar jariri na faɗa da su ya fasa ciwonsa, ya kai duniya ne wannan fasa ciwon kawai ko kare duniya ne kawai. Amma shi musulmi yakan yi mafarki na gari ya zama masa kare duniya wal akhirah. حدثني عن مالك عن ابي زناد عن اعرج عن ابي هريره عن رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل ذلك. Imam Al-A'raj ya rawaito daga Abi Hurairah daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kwata kwata abin makaranta a baya, sai mu tsaya nan kenan. Sai mu tashi hadisi har ra'a minkum, har ra'a ahadun minkum al-laylata ru'ya, sai mu fasara shi ta mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim.